Sashen Hausa na BBC a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Imam Saleh ke muku sallama a shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an yi mummunan ba ta kashi tsakanin dakarun sojin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah a kudancin Lebanon. Rahotanni na cewa hare-haren makamai masu linzami da Iran ta kai wa Isra'ila jiya ya janyo rushewar gwamman gidaje a sassan ƙasar. A Najeriya, sama da fasinjoji 100 sun yi ɓatan dabo, da dama sun rasa rayukansu yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin ceto mutanen da wani jirgin ruwa ya kife da su a jihar Neja.
An samu wajajen mutane takwas ko tara haka wayanda suka rasu, mata. Har yanzu dai ana kan neman su. Jama'a ne da yawa, waɗansu suna kiran sun kai wajen 300, waɗansu suna kiran 400.
To za ku ji ƙarin bayani. A Ghana, haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago a ƙasar ta sanar da aniyarta ta tsunduma yajin aiki a duk faɗin ƙasar bayan cikar wa'adin da ta baiwa gwamnati domin ɗaukar matakin kawo ƙarshen haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba.
Following the expiration of our deadline.
Baiwa gwamnati haɗaɗɗiyar ta yanke shawarar za ta tsunduma yajin aiki wanda za a fara ranar 10 ga wannan wata na Oktoba.
October 10th.
To za mu kawo muku dukan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama domin shan labaran duniya tare da Rabi'atu Kabirunka. Rabi'a.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarunta sun yi arangama da mayaƙan Hezbollah a kudancin ƙasar Lebanon yayin da Isra'ila ta tura ƙarin dakaru domin shiga yaƙin. Rundunar sojin ta tabbatar da kashe kwamandanta. Hezbollah ta ba da rahoton cewa ta yi arangama da sojojin Isra'ila a akalla garuruwa biyu da ke kan iyakar Lebanon da Isra'ila, inda ta kuma sha alwashin korar dakarun na Isra'ila daga yankin. A wajen taron masu faɗa aji na Iran, shugaban addinin Iran ɗin Ali Khamenei ya ce dole ne ƙasashen yamma su bar yankin Gabas ta Tsakiya domin a samu zaman lafiya.
أساس مشکل که این درگیری ها
Ya ce matsalar da ta haifar da yaƙi da zaman ɗarɗar a yankin nan ita ce kasancewar wasu mutane a yankinmu da ke kirarin suna samar da zaman lafiya. Ina nufin ƙasar Amurka da wasu ƙasashen Turai. Ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta haramta wa Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres shiga ƙasar. Isra'ilar ta bayyana Sakatare Janar ɗin a matsayin wanda ba a buƙatar ziyarar shi, biyo bayan martanin da ya yi na harin da Iran ta kai wa Isra'ila na makamai masu linzami. Mr. Guterres ya yi kira da a tsagaita wuta bayan da ya Allah wadai da abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya ba tare da ya ambaci harin na Iran ba. A wani labarin kuwa, hare-haren makamai masu linzami da Iran ɗin ta kai wa Isra'ila da yammacin jiya Talata ya janyo rushewar gidaje.
Last night, there was an absolutely huge crater, maybe 8
Wakilin BBC ya ce a daren jiya akwai wani katon rami da zurfinsa ya kai mita 8 a bisa titi da harin ya haifar, wanda tuni aka cike shi. Kuma wannan ne ke nuna ƙarfin makaman da aka yi amfani da su wajen kai harin. Ma'aikatar lafiyar Falastinawa a zirin Gaza ta ce hare-haren Isra'ila ta sama a yau Laraba ya kashe mutane 51 tare jikkata sama da 80 a Khan Yunus. Ma'aikatar lafiyar ta Hamas ta ce ana ci gaba da zakulo waɗanda suka makale ƙarƙashin baraguzai. Tankokin yaƙin Isra'ila da ke yankin Khan Yunus da ke kudancin Gaza sun soma janyewa daga yankin. Sojojin Isra'ila dai sun ce sun kai harin ne kan wata makaranta da mayaƙan Hamas ke amfani da ita. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar kula da masu yin ƙaura ta duniya ta ce sama da mutane 100 ne suka ɓata bayan da masu fasa ƙwauri suka tilasta masu faɗawa cikin wani teku da ke kusa da gabar tekun Djibouti. Hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samu nasarar ceto mutane 153, ciki har da jariri ɗan wata 4, yayin da aka kuma gano gawarwaki 45. Masu aikin ceto na ci gaba da neman sauran mutanen da ba a gani ba. Jirgin da ke ɗauke da mutane sama da 300 ya fito daga Yemen inda zai je Djibouti. Gwamnatin Bangladesh ta ce za ta haramta matsa hon a mota a birnin Dhaka a wani yunkuri na mayar da babban birnin keɓantaccen wuri mara hayaniya nan da shekara mai zuwa.
Ma'aikatar Muhalli da Gandun Daji da Sauyin Yanayi ce ta sanar da matakin na rage yawan gurɓata muhalli a faɗin ƙasar. Mai magana da yawun ma'aikatar, Rizwan Hassan, ya ce ana da wayar da kan al'ummar birnin kafin a soma amfani da dokar.
Rizwana Hassan said changing habits would take time.
Wakiliyar BBC ta ce Rizwan Hassan ya ce za a ɗauki lokaci kafin mutane su sauya, sai dai daga watan Disamba za a ci tarar direbobin da suka karya dokar dala Amurka 4. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To sai in ce a gaida Rabi'atu Kabir Runka da ta karanto mana labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda Rabi'atun ta baku labari, rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarunta sun yi artabu da mayaƙan Hezbollah a kudancin ƙasar Lebanon yayin da Isra'ila ta tura ƙarin dakaru domin shiga yaƙin. Hezbollah ta ce ta yi gama da sojojin Isra'ila a garin Adaisa, yayin da rundunar sojin Lebanon ta ce sojojin Isra'ila sun kai wani ɗan gajeren samame na tsawon mita 400 a kan iyakar ƙasar. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Rundunar sojin Isra'ila ta gargaɗi mazauna ƙauyuka fiye da 20 a kudancin Lebanon da su bar gidajensu, faɗaɗa gargaɗin da ta yi lokacin ayyukan sojinta ta ƙasa da ta fara a baya a ranar Talata. A birnin Beirut, Isra'ila ta ƙaddamar da ƙarin hare-hare da tsakar dare. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Lebanon ta ce mutane 55 ne suka mutu a faɗin ƙasar a ranar Talata. A bayyanarsa ta farko tun bayan hare-haren ranar Talata akan Isra'ila, jagoran addini na ƙasar Iran, Ayatollah Ali Khamenei, ya ɗora alhakin faruwar tashin hankalin a yankin akan ƙasashen yamma. A wata ganawa da masu faɗa aji na ƙasar Iran, ya bayyana cewa dole sai ƙasashen waje sun janye hannunsu don yankin ya samu wanzuwar zaman lafiya.
أساس مشکل این درگیری ها و جنگ
Ya ce tushen matsalar da ke haddasa tashe-tashen hankulan da yaƙe-yaƙe da tada zaune tsaye ita ce kasancewar mutanen da suka saba ikirarin cewa suna son zaman lafiya da haɗin kai wanzu a yankin. Ina magana ne akan Amurka da wasu ƙasashen Turai. Idan suka daina katsa Landan daga wannan yanki, ko shakka babu waɗannan tashe-tashen hankula da yaƙe-yaƙe da duk wani fito na fito za su kau ga baki ɗaya.
به کلی از بین خواهد رفت.
Yayin da yake magana da BBC, Ohad Tal, wani ɗan majalisar dokokin Isra'ila, ya jaddada kalaman Mr. Netanyahu inda ya ce Iran za ta girbi abin da ta shuka kamar dai ƙungiyar Hamas da ta Hezbollah.
I think Iran made a huge mistake by launching hundreds of rockets into Israeli cities.
Ya ce a gani na Iran ta tafka babban kuskure da ta kaddamar da ɗaruruwan hare-haren rokoki a biranen Isra'ila kuma akan fararen hula. Kuma kamar yadda Gaza ta tafka irin wannan babban kuskure da ta kutsa kai cikin ƙauyukanmu a ranar 7 ga watan Oktoba tare da karkashe iyalai da aikata fyaɗe, kana kamar yadda ita ma Hezbollah ta tafka irin wannan kuskure na tada bama-bamai a biranenmu na tsawon watanni 12. Iran ta tafka irin wannan kuskure kuma za ta gamu da irin wannan mummunan sakamako.
Will meet the same consequences.
Hakan dai na zuwa ne a yayin da ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ke sanar da haramci wa sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres shiga ƙasar bayan martaninsa a ranar Talata kan lugudan wutar Iran akan Isra'ila da makaman nukiliya. Mr. Guterres ya kiran a tsagaita wuta tare da yin Allah wadai da abin da ya kira bazuwa a bayan bazuwar tashin hankalin ba tare da ambato ainihin harin da Iran ta kai ba.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To daga batun yaƙi tsakanin Isra'ila da Hezbollah sai kuma na ibtila'i a Najeriya. Inda a jihar Niger akalla fiye da mutane 100 ne suka yi batan dabo, wasu kuma suka rasa rayukansu sakamakon kifewar wani jirgin ruwa. Jirgin dai yana ɗauke ne da fiye da fasinjoji 300 da kaya waɗanda suke kan hanyar zuwa bikin Maulidi a ƙauyen Bajibo cikin ƙaramar hukumar Mokwa. Bayanai dai na cewa yanzu an ceto mutum fiye da 150 da ransu. An kuma gano gawarwakin mutane da dama, sannan ana ci gaba da neman wasu daga cikin fasinjojin. Ga Zaharaddin Lawan da ƙarin bayani.
Cikin wata sanarwa da hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Neja ta fitar, ta bayyana cewa jirgin wanda ya taso daga Mundi zai je ƙauyen Bajibo cikin ƙaramar hukumar Mokwa, ɗauke da mata da ƙananan yara waɗanda za su je Maulidi, ya kife a madatsar ruwa ta Jaba bayan wata matsala da ya samu. Na tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar ta Mokwa, Jibrin Abdullahi Muregi, amma ya ce na kira mataimakinsa, inda shi kuma ya ce suna kan hanyar zuwa wurin da lamarin ya auku, ba zai iya yin cikakken bayani ba. Rahotanni sun ambato hukumomin ƙaramar hukumar ta Mokwa na cewa an gano gawarwakin mutum 60. Na tuntuɓi wani mutumin ƙauyen don jin halin da ake ciki.
Ina ganin misalai dai ƙarfe 11 aka fara samun gawawwaki. Yanzu nan ina tsammanin an samu wajajen mutane takwas ko tara haka wayanda suka rasu, mata guda biyu da mazaje dai haka kamar dai shida ko bakwai haka wayanda suka kari yan. Kuma dai har yanzu dai ana kan neman su saboda jama'a ne da yawa suka shiga jirgin. Ana kimanin mutane waɗansu suna faɗin da cewa suna kiyasi sun kai wajajen 200 da wani abu, waɗansu suna kiran sun kai wajen 300, waɗansu suna kiran 400. A bakin kogin kowa dai ya yi charko charko, waɗansu suna neman gawawwaki, akwai waɗanda suke tuka jirgi, akwai waɗanda suka kasance idan aka kawo za a amshe gare su sai a kai wajen da za a ajiye su a jana'iza a yi mabinna, waɗansu kuma sai su koma da jirgin a ji a nemo wansu wansu daga cikinsu.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai hukumomin jihar Nejan ba su yi bayani ba game da musabbabin haɗarin jirgin kwale-kwalen. Amma wannan mutumin ƙauyen na Bajibo ya yi ƙarin haske daga irin bayanan da suka samu.
Eh to, jirgin da dai hukuncin Allah dai an shige ta lafiya lau, jama'a dai sun shiga haka. To da dai ana cikin tafiya sai jirgin ta zo ta samu matsala. Injini guda ɗaya sai ya mutu, guda ɗayan da ya rage ana cikin bata wuta domin a koma gefe don a gyara, sai shi ma ɗayan ya mutu. To jama'a sai suka firgita, wanne yayi nan, wanne yayi nan, sai aka fara samun matsala, ruwa ya rinka shiga. Har ma an samu injini da ke fitar da ruwa ma, ba wai ma mutane suna kwasa ba. To a hakan dai daga garin haka sai jirgin ta rabe guda biyu haka, ɗaya gefe ɗaya, ɗaya gefe ɗaya. Kowa dai ka san nafsi nafsi za a yi, kowa na neman ceton kansa. Wani ya samu ɗan uwansa ya ceta, wani ba zai iya ceton ɗan uwansa ba.
Shekara ɗaya da ta gabata, wato a bara kenan cikin watan Satumba, an sami makamancin wannan haɗarin jirgin ruwa inda wani kwale-kwale ɗauke da fasinja 50 ya yi alkafura, abin da ya sanadin mutuwar mutum 24 a ƙauyen na Bajibo cikin ƙaramar hukumar Mokwa a jihar Neja. A Najeriya ana yawan samun haɗarin jirgin ruwa, lamarin da ake dangantawa da amfani da lalatattun kwale-kwale da ɗaukar mutane fiye da kima da kuma rashin kyawawan hanyoyin ruwa, abin da ya sa masharanta da dama ke ganin lokaci ya yi da hukumomin ƙasar ya kamata su samar da mafita don hana ci gaba da salwantar ɗimbin rayukan jama'a da dukiyoyi. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya yanzu bari mu je Borno da ke arewa maso gabashi, can ma kan batun asarar rayukan ne. Inda rahotanni suka bayyana cewa akalla mutane shida ƙungiyar Boko Haram ta kashe a wani hari da ta kai ƙauyen Goshi da ke ƙaramar hukumar Gwoza da ke kudancin jihar ta Borno. Lamarin dai ya ritsa da hatta 'yan ƙato da gora na Civilian JTF. Kuma ana zargin harin fansa ne da 'yan ƙungiyar ta Boko Haram suka kai a yayin da mutanen ke kan hanyar ta zuwa wasu gonaki, wato ta zuwa gonakinsu. To sai dai zuwa yanzu babu wani martani daga jami'an tsaro kan lamarin. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Harin baya-bayan nan wanda kansilan gundumar ta Goshe Philip Yakubu ya bayyana ya faru ne bayan ba ta kashin da sojoji da jami'an hukumar tsaron sa kai suka yi da 'yan Boko Haram a yankin, wanda hakan ya sanya mutanen tserewa daga gonakin bayan jin harbe-harbe. Sai dai ya ce 'yan Boko Haram ɗin sun kasu kashi biyu ne, inda sauran suka fito daga daji suka kai hari kan mutanen.
Mutanen mu, troops namu, kwanakin baya su ma sun je, at least an samu ba da kashi wanda yaran ma an kashe sosai a lokacin. So wannan kamar sun sake zuwa ne, bare su sake zagaya. To yaran sun zo kuma sun ciccire gidan community ta baya baya kusa da gare din. To shine ka ce kai bari mu su ce to suka yi ba da decision cewa bari su sake zuwa around inda suke gona din so da su fatattake su. So shine reason na komawan security a wannan karo din. A nan ne sun kama na kamawa a ta spot, sun kashe Baba Amos. Den na biyu akwai Civilian JTF namu kuma mai kwazo, shi ma an kashe shi saboda yana defending community nashi.
Ya kuma ce bayan garkuwa da wasu da aka yi da kashe wasu mayaƙan Boko Haram ɗin, sun sako wasu.
Abin da ya kasance mun yi missing mutane guda 15. A 15 sun tafi da su dutse. So amma Allah ya sa sun kawo mutane, mutanen da suka yi releasing, sun yi releasing mutane guda uku mataye saboda because of sun tsufanta. Muka samu kuma mutane guda huɗu wanda suka yi missing, da su guda biyar wanda already aka kashe su, wanda sun riƙe su a can kuma Su ma sun kai almost guda huɗu su ma.
Kansilan yankin ya kuma jinjina wa rundunar tsaron da ke yankin, sai dai ya buƙaci a ƙara jami'an tsaro saboda ayyukan Boko Haram da ke ƙaruwa.
Sojojinmu ya kamata a kara empowering ɗinsu, especially da kayan aiki wanda ya kamata kamar su gun wannan ya zama a yi supporting nasu, saboda kwazon da suna yi, to wata rana abin yana fi ƙarfin su, saboda su kayan da su yaran mu suke da shi wata rana yana fin ƙarfin su. Sojojinmu bai ba za su wuce ba 300 ne a Goshe din ba. Ya kamata da a kara mana sojoji so da su samu ƙarfi sosai.
Sai dai rundunar tsaron sojin ƙasar sun ce ba su da cikakken bayani kan lamarin, amma za su gudanar da bincike su yi min ƙarin bayani. Amma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton ban samu ƙarin bayani ba. Wannan dai na zuwa ne mako guda bayan 'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin sun kai hari garuruwan Gwange Babba da Gwange Ƙarami da ke yankin ƙaramar hukumar Kukawa a jihar ta Borno, inda suka yi garkuwa da mutane da dama da kuma sanyawa ƙauyukan biyu harajin dole na miliyan goma goma. 'Yan ƙungiyar Boko Haram dai sun shafe shekaru fiye da 15 suna kai hare-hare a yankin arewa maso gabashin ƙasar, lamarin da ya sanadiyar mutuwar dubban mutane da kuma raba miliyoyi da muhallansu. Aisha Aliyu Jafar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 3 ne da minti 16, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu je Ghana, inda ƙungiyar kwadago ta ƙasar ta sanar da shirinta na shiga yajin aiki. To amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar tukuna, inda wata sanarwa ta manema labarai da Bankin Duniya ya fitar yayi hasashen samun ci gaba a tattalin arzikin ƙasar a shekarar 2024 ɗin nan da muke ciki, bayan rikicin siyasa da ba a taɓa ganin irinsa ba. Sanarwar ta Bankin Duniya ta ce akwai yiwuwar a samu ci gaba a tattalin arzikin ƙasar da kashi 5.7 a shekarar 2024 bayan ɗage takunkuman da ƙungiyar ECOWAS da UEMOA suka kakaba mata a watan Fabrairun 2024 da kuma dawo da wani ɓangare na tallafin kuɗaɗen da ake bata. Ga rahoton Cimailai Subu.
Rahoton da aka yi kan yanayin tattalin arziki da talauci a Nijar ya gabatar da hasashen shekaru 3. Musamman ma ya jaddada buƙatar ƙasar ta zuba jari mai tsoka domin inganta ilimin firamare da sakandare tare da bayar da shawarwari kan matakan da za a ɗauka a wannan fanni. Rikicin siyasa da juyin mulkin da aka yi a ranar 26 ga watan Yulin 2023 da kuma takunkumin kasuwanci da na kuɗi da ƙasashen yammacin Afirka suka ƙaƙaba mata na tsawon watanni 6 ya haifar da raguwar ayyukan tattalin arziki, in ji Bankin Duniya. Ci gaban tattalin arzikin wanda aka kiyasta kafin rikicin juyin mulkin da kusan kashi 7 cikin 100 a shekarar 2023 da kashi 12 a shekarar 2024 dangane da yawan fitar da mai, a ƙarshe ya tsaya kashi 2 a shekarar 2023. Kuɗin kashewar jama'a ya ragu saboda asarar kuɗaɗen yanki da kuma raguwar kuɗaɗen waje, wanda aka kiyasta kusan kashi 7.5 cikin ɗari na tattalin arzikin ƙasar. Har ila yau saka hannun jari mai zaman kansa ya ragu sosai a shekarar ta 2023 saboda yanayin rashin tabbas da rikicin kuɗi a ɓangaren banki wanda ya danganta da takunkumin kuɗi, in ji Bankin Duniya. Amma Han Freitas, shugaban ayyukan Bankin Duniya na Nijar, ya jaddada cewa tattalin arzikin ƙasar a cikin wannan mawuyacin hali ya nuna juriya. Sai dai kuma tattalin arzikin ƙasar ta Nijar ya kasance mai rauni, kuma ya dogara ne kan noman ruwan sama wanda hakan ke sanya shi fuskantar haɗari. Yana da mahimmanci a saka jari a fannin ilimi don samun ci gaba mai ma'ana kuma mai ɗorewa, in ji shi. Rage takunkumin da aka yi a watan Fabrairun 2024 da kuma dawo da wani ɓangare na kuɗaɗe zai iya haɓaka tattalin arzikin da kashi 5.7 cikin ɗari a wannan shekara. Rahoton ya bayyana cewa wannan sake dawowar zai kasance ne ta hanyar fitar da mai, yayin da ɓangarorin da ba na mai ba, masana'antu da ayyuka waɗanda suka yi asara mai yawa a shekarar 2023 ke ƙoƙarin farfadowa, in ji rahoton. Idan aka yi la'akari da hasashen ci gaban da ake yi, ana sa ran yawan talauci zai ragu daga wannan shekara.
Wannan hasashe ya yi nuni da cewa noman da ake ya ƙaru sosai, kuma za a yi amfani da ƙarin kuɗaɗen shigar man fetur yadda ya kamata domin amfanin jama'a. Sai dai Muhammad Samir Bandawogo, babban masanin tattalin arziki a Bankin Duniya kuma mawallafin rahoton, ya gargaɗi hukumomin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar game da abin da zai faru nan gaba, inda ya ce yayin da ake sa ran haƙo mai da fitar da man zai ƙara kuɗaɗen shiga na gwamnati, hakanan kuma za su ƙara haɓaka ci gaban tattalin arziki. Har ila yau albarkatun mai na da iyaka, kuma idan ba a gano sabbin ma'ajiyar man fetur kin ba, ana sa ran man fetur kin na Nijar zai fara raguwa daga tsakiyar shekarar 2030.
To a gaida Cimaila Yusufu da wannan rahoto da ta haɗa mana. Yanzu kuma bari mu je Ghana, can ma kan batun tattalin arziki da kuma inganta muhalli. Inda haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago a ƙasar ta sanar da shirinta na tsunduma yajin aiki sakamakon cikar wa'adin da ta ba wa gwamnati na kawo ƙarshen matsalar nan ta haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da aka fi sani da galamsey. Hakan dai na zuwa ne bayan da ƙungiyoyin ƙwadagon da na kare muhalli suka baiwa gwamnatin Ghana wa'adin makonni 2 da ta ɗauki mataki, idan ma ta ɗauro ta sanya dokar ta ɓaci a ɓangaren. Ga rahoton da wakilin Ganan Fahad Adam ya aiko mana daga birnin Accra.
A cikin wata wasiƙa da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadagon ta Ghana ta fitar bayan wani taron gaggawa da ta gudanar, ta bayyana cewa ta umarci dukkanin 'ya'yanta da su tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a faɗin ƙasar baki ɗaya bayan wa'adin kwanaki 10 da suka baiwa gwamnati ya kawo ƙarshe, kuma gwamnatin bata ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki ba na haramta haƙo ma'adanai ta haramtacciyar hanya da aka fi sani da galamsey. Hasali ma gwamnatin bata fito ta ce musu uffan ba dangane da wannan buƙatu nasu. Mr. Joshua Ansa shine babban sakataren ƙungiyar ƙwadagon.
Organized labor met at an emergency meeting today following the expiration of our deadline and the failure of
Ya ce bayan wani taron gaggawa da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta gudanar a yau bayan ƙarewar wa'adin kwanakin da muka baiwa gwamnati ya kawo ƙarshe, da kuma gazawar gwamnatin na biya mana buƙatunmu da suka shafi haƙo ma'adanai ta haramtacciyar hanya wanda aka fi sani da galamsey. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadagon ta yanke shawarar cewa za ta tsunduma yajin aiki a faɗin ƙasa baki ɗaya wanda za a fara ranar 10 ga wannan wata na Oktoba.
Organized labor has decided to declare a nationwide strike with effect from October 10th, 2024.
Samira Yahaya wata mamba ce ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadagon ta Ghana, wadda ta ce watakila ta wannan hanya ce kaɗai gwamnatin ƙasar za ta ji kukan 'yan ƙasar kuma ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki.
Tabbas a ranar 10 watan Oktoba da muke cikin, Labour Ghana gaba ɗaya da mu fara yaji aiki. Abin da yasa da mu fara wanga yaji aiki ne, muka duba wanga annoba ta galamsey wanda ake kira illegal mining a ƙasan ga. An yi an yi a yaki wanga annoba a ƙasan ga, amma ba a yi dace ba. To mu ganin mu ne wanga yaji aiki da Labour da mu soma zai iya ya bari government su ji kukan 'yan ƙasa gaba ɗaya, ya so a iya yaki wanga annoba da fita ƙasan mu gaba ɗaya.
Yayin da haƙo ma'adanai ta haramtacciyar hanya da aka fi sani da galamsey ke ci gaba da gurɓata magudanan ruwa da zaizaye ƙasa da kuma ɗaiɗaita dazuzzuka, ƙungiyar ƙwadagon da ma wasu ƙungiyoyin kare muhalli sun lashe takobin ci gaba da bin fafutuka har sai gwamnati ta magance wannan mummunan matsala, inda wasu ke kallon gazawar da gwamnatin Nana Akufo-Addo ta yi, wadda magance matsalar galamsey na ɗaya daga cikin manyan alƙawuran yaƙin neman zaɓensa. Sai dai shekaru kusan 8 kenan, amma har yanzu matsalar sai ma ci gaba da ƙamari take yi. Ko shin wannan matakin yajin aiki na faɗin ƙasa baki ɗaya da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadagon ta ce za ta fara zai farkar da gwamnatin? Da ita kuma a nata ɓangaren gwamnatin ta ce tana iya ƙoƙarinta don ganin ta magance matsalar baki ɗaya, ikirarin da wasu ke wa kallon ihu bayan hari. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To wata matsala da rashin ingantaccen muhallin ke haifarwa ita ce ta lafiya. Ma'aikatar lafiya a Rwanda ta ce ta fara ɗaukar ƙwararan matakai domin tunkarar cutar nan ta Marburg mai saurin yaɗuwa a ƙasar. Adadin waɗanda suka mutu dalilin wannan cuta zuwa yanzu ya kai 11, wasu 18 suna karɓar magani. Ga Bilkisu Babangida da ƙarin bayani.
Ministan Lafiya na ƙasar Rwanda, Sabin Nsanzimana, ya shaidawa BBC cewa ana gudanar da bin diddigi da binciko waɗanda suka kamu da cutar da kuma gwaje-gwaje akan mutane da yawa. Ya kuma ƙara da cewa
We've been doing contact tracing, testing.
Ya ce muna ta gudanar da ayyukan binciko waɗanda suka kamu da cutar da gwaje-gwaje, amma abu mafi mahimmanci shine yi wa waɗanda aka tabbatar sun kamu da ƙwayar cutar magani. Kuma aniyarmu ita ce mu yi duk abin da za mu yi wajen dakatar da yaɗuwarta. Kamar yadda kuka sani, wannan wata ƙwayar cuta ce mai wuyar magancewa da zarar ka kamu da ita. Amma muna iya bakin ƙoƙarinmu a ƙasar, kuma ɓangaren kiwon lafiyarmu a shirye yake tsaf wajen magance bazuwar wannan cuta. Kana muna samun tallafi daga abokan hulɗarmu na ƙasashen waje.
Our international partners.
An dai haramta kai ziyarce-ziyarce a asibiti wurin marasa lafiyar da ke ɗauke da ƙwayar cutar ta Marburg da kuma dakatar da kai ziyarar wata-wata da iyaye kan yi zuwa wurin 'ya'yansu ɗalibai a makarantun kwana. Har ila yau, mutanen da yawansu bai wuce 50 ba ne kawai aka amincewa su halarci jana'iza. Yanzu haka mutanen da suka kamu da ƙwayar cutar tara ne suka mutu, kana sauran 18 na samun kulawa a asibiti. Cutar Marburg wani nau'in zazzaɓi ne mai haɗe da zubar jini da ke hallaka kusan rabin yawan adadin mutanen da ta kama. Alamomin kamuwa da ƙwayar cutar sun haɗa da zazzaɓi da ciwon kai da amai da gudawa. Har yanzu dai babu wani tabbaci kan yadda cutar ta Marburg ta ɓulla a ƙasar ta Rwanda. Babu kuma wani takamaiman maganinta, duk da cewa da dama na kan mataki na gwaje-gwaje.
To a gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto da ta haɗa mana. To idan muka sake komawa Najeriya, yau ne shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu zai bar Abuja, babban birnin ƙasar, zuwa Ingila domin fara hutun shekara na makonni 2. Fadar shugaban ƙasar ta ce da yake jiki da jini, shugaban zai yi amfani da lokacin wajen hutawa da kuma duba kamun ludayin gwamnatinsa da gyare-gyaren da ya kamata ya yi. Abdulaziz Abdulaziz na ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban, ga kuma ƙarin bayanin da ya mini.
Kamar yadda ka sani, shi hutu ga ma'aikacin gwamnati ko zaɓaɓɓe ko kuma naɗaɗɗe ko kuma wanda yake ma'aikaci, wato abu ne da kowa yake da wannan dama ɗin ta ya je hutu a cikin shekara. Akwai satuttuka kimanin guda huɗu da ake warewa domin irin wannan hutu. To amma shugaban ƙasa kusan bai taɓa yin hutu haka kawai ba. So wannan karan ya ɗauki lokaci domin ya je ya ɗan huta. Kasan jiki da jini dole wani lokacin akwai buƙatar ɗan samun sararawa da kuma kamar yadda shi da kansa ya faɗa mana, ya ɗan samu ya ƙara nazari akan tafiyar da shugabancin Najeriya da yake yi a wannan lokaci.
Kamar daga wani lokaci zai fara kenan?
Eh, a yau Laraba ɗin nan insha Allahu zai bar ƙasar nan. To daga yau za a iya cewa hutun kenan zai fara ko kuma daga gobe, wanda kuma zai shafe sati 2 a ƙasar Ingila.
Amma wasu za su iya cewa a baya-bayan nan akwai ziyarce-ziyarce da shugaba Tinubu ya kai wasu ƙasashe, musamman a 'yan watannin baya-bayan nan. Wasu za su yi tsammanin dama a irin wannan lokaci akwai ɗan hutu haka da zai samu.
Eh to, wannan duka ziyara aiki ce, ba ziyarar hutu. Hutu daban, aiki daban, kuma yawanci ko gajiyar tafiya ma da sauransu kaɗai ya ishi mutum. Duk wanda ya san yadda tafiya take ta wato ta jirgi ta tsawon awowi ya san tafiya ce mai gajiyarwa da sauransu. To musamman ma kuma idan mutum ya je wani wuraren da akwai bambancin lokaci tsakanin gida da kuma wuraren, abin da ake kira jet lag a turanci.
Gajiyar jirgi kenan.
Yauwa, akwai gajiyar jirgi. To ko shi kansa wannan ma wani abu ne daban, sannan kuma ga wato zaman mitin da kuma tattaunawa da kuma abubuwan da dai ya kai mutum irin wannan wurare.
Amma idan aka yi la'akari da halin da Najeriya nan take ciki, me zai hana shugaba Tinubu ƙila ya ƙara matsar da wannan hutu zuwa lokacin da za a ce ya dace ya tafi?
To wane lokaci ne ya dace ya tafi? Ai babu wani lokaci da wataƙila za a iya cewa babu wani abu. Shi shugabanci abu ne wanda kusan kullum akwai wani abu da ake, kuma ko da yayi kicin ɗin ba wai ya sarayar da aiki ba ne ko ba zai aiki ba.
Amma zai miƙa mulki ne ko dai shi ne zai ci gaba da kasancewa a matsayin shugaban ƙasa?
Eh to, ai akwai ƙa'idar miƙa mulki wanda kuma ba a irin wannan yanayin ba ne yake ake cewa a miƙa mulki. Miƙa mulki sai idan lokacin ya zama mai tsayi ne, wato zai shafa dogon lokaci. Ba wai zama zai yi a can ɗin kawai zaman dirshan na rashin aiki ba, zai ci gaba da yin aiki daga inda yake. Kuma kamar yadda na ce, akwai waɗanda suke manyan jami'an gwamnati da shi mai girma mataimakin shugaban ƙasa da sauransu waɗanda za su ci gaba da sanya ido daga nan gida akan dukkanin abubuwan da suke faruwa.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Tuma sauro, za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labari da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com. Akwai kuma wani da ke cewa yadda kwale-kwale ya kife da masu maulidi 200, wato 300 a jihar Niger.
Akwai kuma wani labarin da ke jan hankali da ke cewa Isra'ila ta haramta wa sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya shiga ƙasar. Masauro, da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa, a gaida Fatahu Muhammad da ya haɗa mana sauti. Ni ne Imam Sale, mene lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.